Da muka san ya faɗi a nuna albabu shi ne cewa a yi aiki da a hanyar salaf. Abin da ya magana kina nuna albab.
To, Allah ya kwasa. Ai haƙuri dan Allah, zan minti 1 ko 2 akan maganar dokta kafin gangara zuwa ga wannan cutar. Cewa zawiyoyi sun zama jami'o'i a wasu ƙasashe, wannan gaskiya ne, kuma nan ma ba bar su su zama ba ne. Wannan kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke gane ta. A nan ma ba a ƙyale su zaman ba ne, an takura su da sunan hukuma, yan boko sun takura su, malaman yan Islamic studies na jami'a sun takura su, duk dai takurawa ta kowace fuska. Amma duk da haka ka duba manyan zawiyoyi irin na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh a Maiduguri, waɗanda ta fitar, ka duba zawiya irin ta Sheikh Ahmad Abu Fati, Allah ya kara masa yadda, ka ga waɗanda ta fitar, ka duba zawiyar Sheikh Nasiru Kabara a Kano, ka ga waɗanda ta fitar da makamantan waɗannan zawiyoyi. Duk da takura sun da ake yi, ba su daidai da fitar da mazaje ba, ba su daidai fitar da gwaraza ba, wanda wallahi ana ta karanta Islamic studies a universities, amma da ba duk waɗanda ake fitarwa a waɗannan zawiyoyin ba, wallahi da ilimin musulunci ya shiga halin kakani kaya a ƙasar nan. Alfannin Islami aka maka Allah ba yarda da kai ba, wannan ra'ayi na ne ma. Wato zikirin Islami a shi ne yadda sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da zikiri. Shi idan mutum ya yi wani abu a cikin zikiri, wannan abin ya danganta da yanayinsa ne, kada ya kuma magluban alaihi, kamar yadda na faɗi, ya yi ne saboda kasancewar shi magluban alaihi, amma wannan abin ba zai zama ka'ida ba. Kuma a ɗariƙar Tijjaniya, ban san wasu ɗariƙo ba a wannan ka'idar. Ka'idar ɗariƙar Tijjaniya shine zikiri cikin natsuwa da ladabi da cikakken tawajjuhi da cikakken fuskantar da duk abin da mutum ya yi ba wannan ba, ba wannan ba, duk abin da mutum ya yi ba wannan ba, to yana koma zuwa gare shi ne, maglubi ne, yanayinsa ne ya haifar da wannan. A maganar haramci da magana nasi kafi, wannan mazhaban Hanafiya ne ya karɓa kalla, ba ka'idar malaman usulul fiqh kenan gaba ɗaya ba. Za a iya haramci da nasi ko kafi ko zani dilala a zani dilalati, ba thubuti nake magana ba. Wallahu a'lam. Maganar Shehu Usmanu mujaddidi ne a ɗariƙar Ƙadiriyya, Malam Abubakar Gumi shi ya gaya ma. Allah ya kansa. Shi ya ƙaddamar da littafin Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Uthman ibn Fodi, mai suna Walan Ma Balagtu, ya rubuta mata takdimi littafi wanda a ciki Sheikh Uthman yake faɗin wani irin umarni ya samo daga Shehu Abdulkadir Jilani na tashi ya yi wannan jihadi. Shi ya rubuta takdimi littafin na nan a buge da takdiminsa. Wannan kenan. Cewa Sheikh Abubakar, a Sheikh Uthman bin Fodi ba kadire ne, a inkarin wannan ma kamar kai inkarin ba Ibrahim Makari ba ne a tsaye a gaban ka. Cewa ya ce a riko da hanyar salaf, wannan duk malamai abin da suke umarni da shi ke. Duk malami na gari yana umarni da riko da hanyar salaf, amma salaf yana da mustalah biyu. Allah ya saka masa da Ramadan al-Buti. As-salafu marhalatun zamaniyatun mubarakatun la madhhabun Islami. As-salaf a matsayin ta marhala na wani zamani, zamanin khairul qurunul khairiyya thalatha ɗin nan, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ay riko da koyarwar mutanen wannan zamani. Duk malamai abin da suka tafi akai kenan. In aka zo a zamanin yanzu an sami wani mustala wanda wasu suke ake kiransu da sunan salafiyya, wato masu bin salaf. Wannan abu ne wanda ya samo asali daga saɓani akan matsala ɗaya, sai aka wasa'a ta har sunan ya bi su. Wata saɓani ne akan matsalar ta'awilin ayoyin sifofi. Malamai suna da mazhaba kala biyu: mazhaban salafu tafwidi, mazhaban halafu ta'awili. Duka su Ahlus sunna ne. Zuruf ne ya haifar ma su ɗan halafu suka sami kansu dole sai sun yi ta'awili, irin su Razi, irin su Gazali, da duk dai malamai wanda suka biyo daga baya da Asha'ira gaba ɗayan su, ciki har da su irin su Ibnu Hajar al-Asqalani da irin su Imamu Qurtubi da makamantansu. Wasu a cikin halafu din sai suka ce mu bi hanyar salafu magabata, in Allah ya faɗi abu wanda ba mu gane ba mu ce Allahu a'lamu bi muradi, yadda ya dace da Allah, shine manhaju salafi. To masu bin irin wannan fahimtar sai suna kiran kansu salafiyuna. To sai aka wasa a fahimtar, aka kara mashi faɗi, ya ƙunshi wasu abubuwa daban. Amma duk in ka ja ce ka bi hanyar salafu, ana magana a cikin fassara ayoyin sifatu ne kaɗai.
Malamai suke magana in ana magana cikin wannan saɓani, ba tare da hanyar salafu ba khalaf ba. Kuma alhamdulillah, daga cikin hanyar salafu da rikun su ba, domin Junaidul Bagdadi sai da na faɗi na ce ya rasu shekara hijira na shekara 297, ba ta yana nan dai a cikin ƙururar khairiyya koko. Kuma malaman zamanin sa gaba ɗaya sun yi ijma'i a cikin salahinsa da kasancewar shi na Allah da cewa bin hanyarsa, kai har da ba na har da irin su Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa, wanda ya yi mafi shaharar masu saba masu faye. Eh, to amma har da shi kanshi ya yarda da mazhabin irin su Junaid al-Baghdadi da wanda suka bi wannan matafiya. Ina roƙon a yi haƙuri, zan yi minti 1, amma a yi haƙuri a karanta kowace tambaya, a yi haƙuri.
To, mai wannan tambayar da yake magana cewa akwai wani ko kasa ne ko da ya ci wanda yake magana, wani malami yake magana kan karamomin Iyas, yake magana cewa a cikin wannan a ƙasa ne ko menene, ya ce a hansa ana sa, yana cewa idan mutum yana son Iyas to ya daina sallah, ya daina azumi, su zo su za su ba shi na shiga aljanna. Ɗaya kenan. Sai abu na biyu, a ciki yake cewa a ko da Allah ya ce shiga aljanna, idan dai baya son Iyas to su ba su zai shiga aljanna ba. Sai abu na biyu, ya ce ana tafiya da mota aka kama wani yaro, yaron yi kaca-kaca, ma'ana yi daidai. Aka ce ma shi shehu an kaɓa yaro, ga yadda yaron ya ce ba a tattaro naman shi. Aka tattaro naman, shehu ya tada yaron. To shi ne ke magana, shi wannan ba tayar da mutunci ba ne?
Zai mai sai da magani ma in ya ga in ya je wani wuri malanta zai fici da shi, zai koma malam, zai ya abin da ya ga dama. Kuma duk wanda suka sanya ya aka yi harakatul dassi, ya aka yi harakatul wada'i na hadisi, ina ganin sun san ire-iren waɗannan malaman. Har Ahmad ibn Hanbal da Yahya ibn Ma'in sun zo sun zauna gaban mutum yana haddathani Ahmad ibn Hanbal qala akhbarani Yahya ibn Ma'in, ya koro hadisi yana wa'azi a masallaci. To haka ashe ko tun ma wancan zamanin salafi salih din zai yi mutum ya tashi ya faɗa abin da ya ga dama, ba gaskiya ba ne, ya faɗi ƙarya. So haka wannan ba wani abu ba ne idan mutum ya faɗi wannan magana cewa a tattaro naman mutum ai kaza. Ban san cewa ya faru, amma dama a kasis na masu faɗin karamomi da sauransu, wannan suna sada ma gishiri da mai da sauransu. Wannan ba wani abin a mai da hankali ba ne. Mu muhimmanta manahij ɗin uwa, ba kowa ne zai magana. Akwai mutumin da maganar shi za ta iya zama abin saurara, akwai mutumin da shi wane ne. Ina fatan mun gane wannan. Kawai ba za ka ji kowane mutum akan hanya ya faɗi magana. Ban zaci a nan wurin za a ce mun wani ya ce a faɗi irin waɗannan maganganu ba. Saboda haka yan uwa, da Allah mu suka lura wane ne zai faɗi har mu ɗauki magana mu yi itibarinta a cewa wani ya to wannan da yake na tafi ba.
To, mai wannan tambayar ya ce, malam, ka ce sufaye ba su cewa komai Allah ne. To amma Ibn Arabi a littafinsa ya ce wamal kalbu wamal hinzir illa ilahuna.
Ba ustazu, ina ta'addi shi ne wannan takardun. Ina ta'addi, mun san ta'addi ba challenge. Ni ba mai kuɗi ba ne, amma ina da yar martaba gwargwadon iko, yar karama ba za ta rasa yan littafai da ba. Wallahi ya fito ya je ya kawo littafin Ibnu Arabi da ya faɗi wannan magana. Wallahi, wallahi, wallahi ya wuce gida ya kwashe littafai. Ya kawo littafin Ibnu Arabi da Ibnu Arabi ya ce wa makal bai karanta baitin daidai ba ma malkal wal inziyu suke cewa wani ya ce billahi da zai ƙarya ne. Ba ko a dassin ma, ko a dassin mu a wurin mu, ni ɗin nan ustazu na yi rubuce-rubuce a kan Ibnu Arabi da yawa. To ko a dassin ma wanda aka yi masa ƙaryan ma, ba inda aka ce a cikin littafansa wa malkal wal inziyu illa ilahuna wa wallahu illa rahibun fi kanisati. Muna dai gani a littafan masu zagin Ibnu Arabi, amma wallahi babu a ɗaya daga cikin littafan Ibnu Arabi. Kuma ni ina littafan Ibnu Arabi ba su gaza 50 ba. Wannan kenan. A sannan kar manta da dama za ka sami magana irin wannan ɗin, babu wannan kam. Da za ka sami magana misali mushkil ko mai matsala, kar ka manta magana nan zai iya zama marsusi. A tarihin Tabari akwai magana da in kai itikadi shi kafirci ne. Tabari musamman ya Tabari a matsayin tarihi ko ya ruwaici magana. A Fathul Bari akwai magana da in kai itikadi shi kafirci ne. Kisatul Qur'ani yana nan a cikin Fathul Bari ko baya ciki?
Saboda haka kaga ba duk magana ne kawai dan ka gan shi a littafi sai ka ce wannan maganan haka yake yanke dole a ɗauka ba. Littafai wanda an kira su ma littafan su haku ma suna nan da maganganun da dole alamomin tambaya kan su ba a yarda da su ba, ko ba haka ba? Saboda haka ya kamata ya kuwa mu riƙa samun ma'aunan da za mu riƙa auna magana. Wannan maganan bai inganta ba daga Ibn Arabi, ko da misali an ji magana ma makamancin wannan, sai ka kalli wanne ne maganganunsa suka fi shahara daga wurinsa, sai ka ce to su ne suka inganta gare dan magana mai hankali baya saɓani. Wanda ba su shahara, wanda suka saba da wannan, sai ka ce kai baka yadda ya faɗa ba, kila dasti aka yi masa ko yana da wannan manufa, sallallahu alaihi, amma dai bai faɗi wannan magana.
To, wannan tambayar ta farko ya ce, menene alaƙar sufaye da 'yan shi'a?
Alaƙar mu musulunci ya haɗa ya shaɗu an la ilaha illallah kama nashhadu wa anna Muhammadar rasulullah kama nashhadu. Suna zagin sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, mun ce Allah ba mu yadda ba, mun yaƙe su a dalilin wannan. Suna son Ahlul Baiti, mun ce wallahi muna tare da ku cikin soyayyen Ahlul Baiti.
Aha, wannan yake tambaya me matsayin salatul fati da kuma matsayinsa a addinin musulunci, kuma wai da gaske ne ya fi alƙur'ani?
Salatul Fati ɗaya ne daga cikin salatan da suka inganta daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har in ji muhaddithatul asr, muhaddithul asr ko Imam khatimatul muhaddithina Ash-Shaykh Nasiruddin Al-Albani, shi ma ya faɗa a littafin sa Sifatu Salatin Nabi cewa salatul fati ta inganta daga sayyidina Rasulullahi.